Na iske wani yaro haka, an yi taron mutane, ya kama kan keken wani dattijo ya riƙe, yaro ne matashi, wancan kuma dattijo ne, amma yana zagin shi ƙazamin zagi, a shaliya yake masa. Dattijon ya yi tsaye a kan keken haka, yaron ya kama kan keken ya riƙe yana zagin shi, zagin da babu daɗin ji. Tun mutane ba su fahimci abin da ke faruwa ba har aka fahimci wannan tsohon yake zagi. Wataƙila ma wasu na hangen da an jima zai ɗauki matakin dukan shi. Ƙarshe sai mutane suka yi ca da aka farga. Aka zo aka ji zagin shi yake, kuma mutane ka san wani zafin rai gare shi. Kai me ya faru kaza kaza kaza, ana ƙoƙarin ɗaukan mataki da tuje ce ku dakata don Allah, don Allah ku yi shiru. Duk da aka ƙare hayaniyar sai sha yaro ci gaba. To kuma sai ya shiru. Sai sha ya ci gaba, in ka ƙare sai in tafi. Aka ce wai me ya haɗa ku? Dattijon ya ce wala ban san abin da ya faru ba, ni dai ban san shi ba, in ma na gan shi na manta. Yanda kuka gan mu a tsaye haka ya kama keke na riƙe yake zagi na, amma ban san mene masa ba, amma ya hana a taɓa yaron. Ƙarshe dai sai ƙwalla ta cika idanun yaron. Dattijan wannan ya hana a taɓa yaron. Ƙarshe sai sadda kai haka cikin kunya, mutane na mas'ala wa da kai dai ba kyauta ba wallahi, abin da kai baka dace ba, yanzu wannan bai yi sa'an mahaifinka ba, maganganu irin wannan. Amma dattijan bai samu nutsuwa ba sai da yaron ya kama hanyar shi ya tafi. Tunanin shi za su yi yunkurin dukan yaron shi kuma ya hana. Wannan shine abin da idanuna ya nuna mini. Daga baya ina tsammanin ba a wuce sati 2 ba sai maganan ta tashi, wanda muke nan tare da shi yake ce mun kasan abin da ya biyo baya? Ce a. Ya ce wallahi wannan yaron tantirin yaro ne, bai da kunya. Ya ce hatta a gidansu baya ganin kimar mahaifin shi. Ya ce amma cikin nufin Allah da kadarawa abin da dattijan ya mas sai karya mar zuciya. Ya je ya zauna abin ya yi ta damun shi, ya yi ta damun shi, ya yi ta damun shi. Ƙarshe har sai mahaifiyar shi take ce mar wai wane yaya dai ko mai guma cuta an guma masa, don ta ya canza ya yi sanyi. Sai ce mata wallahi wani abu bai kyauta ba, me yake faruwa? Ce kin ji kin ji abin da ya faru. To me ma kake zagin shi? Ce wallahi bai sani ba. Kawai haka nan taraya mar ya dafe tsoho ya zazzaga. Ya ce amma abin ya dame ni. Mahaifin ya shigo ta gaya masa ga abin da ke faruwa. Ya ce ka je ka bashi haƙuri. Sai ce na bashi haƙuri. Dan ina ne? Ce ban sani ba. To ƙarshe dai abin bai gushe yana damun shi ba, wala sai da ya gano gidan dattijan wannan, ya sanya mahaifin shi ya je ya ba dattijan haƙuri akan abin da ya masa. Mahaifin suka je da yaron, aka yi wa dattijan sallama suka gaisa. Ya ce malam ka gane wannan yaron? Ya ce ban gane shi ba. Sai ce baba ni ne wanda abu kaza da abu kaza da abu kaza ya faru. Ya ce to ya aka yi? Sai sha wannan mahaifina ne, dan girman Allah ka yafe min abin da ne maka. Ce wala tun a lokacin na yafe maka. Yayi kuka da idan shi sosai. Da ya koma gida hatta mu'amala da iyayen sai ta canza. Rashin kunya da yake a da sai ya daina. Kai ƙarshe sai zumunci tsakanin shi da tsohon, duk lokacin da ya zagaya da safe in zai fita sai ya biya ya gaida shi. Wanda ke gaya min ya ce ƙarshe sai ya nemi alfarma cewa don Allah in neman auren shi ya tashi a tura wancan dattijin ya daina wasu. Me ya kawo haka? Matakin da ya ɗauka na haƙuri. Mun fahimta? Da haka matakin haƙuri da kawar da kai abu ne wanda yake mai girma. Kar mutum ya ɗauka cewa duk lokacin da aka yi maka ka mai da martani kwatankwacin abin da aka yi ma wannan shine jarunta. Hausawa na cewa wanda jaki ya halba ya rama ya fi jakin hauka. Don shi zai zama abin dariya kuma zai zama abin gorantawa.